الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب الذكر بعد الصلاة. Wannan babu zai bayani akan zikiri bayan sallah, ma'ana ambatan Allah bayan sallah. Haddathana, to ɗauko daga farko mana tun da ɗaya aka yi. Haddathana Ishaq ibn Nasr قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا عمر أن أبا معبد مولى ابن عباس أخبره أن ابن عباس رضي الله عنهما أخبره أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا إسحاق، إسحاق يا ذن تدمو النصر يتي حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا ذن تدمو قال يتي أخبرنا ابن جريج، ابن جريج يا شيداما قال يتي أخبرني عمر، عمر يا سندني أن أبا معبد، شو أبا معبد مولى ابن عباس، ɗaya daga cikin bararrun bayan Ibn Abbas. Akhbarahu ya gaya masa anna Ibn Abbas, cewa sai da Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, akhbarahu ya gaya masa. Wato wannan tsarin yana da ban sha'awa, cewa shi ilimi babu ruwansa da wanda bai da shi, wanda yake da shi ɗa ne ko bawa ne, maɗaukaki ne ko kaskantacce, to a wajensu za a same shi. Sai ji Umar ne yake ruwaitar wannan hadisin daga bararren bawan Abdullahi ibn Abbas. A kaga wannan abin da ban sha'awa. Yawwa. Ya ce daga murya da ambatan Allah ina yansarifin nasu, yayin da mutane suka gama sallah aka juyo za a gida a dinga ɓalla zikiri. Kana ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin annabi ake. To jiya juma'a da ta wuce da nake gaya mana wannan, sai nake mana wani tuni, nake cewa sufaye duk abin da kaga suke ba muna tasawufu ba, ba muna bin tasawufu don wata buƙata mu ba, a sufayen na gaskiya duk abin da kaga suna yi sai abin da ya inganta daga annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu misali mu, ba zan manta ba, kaula idan aka gama sallah za a rako Shehu gida, zikiri za ka rinka ji, abinda zai gama sanar da kai an gama sallah ka ji zikiri a ce a an gama sallah da can za a raka Shehu gida. Kaga wanda bai sani ba sai ce kaga ɗan bid'a sun kirkiro wani abu daban. To kuma a zamanin manzon Allah ake, cikin zamanin manzon Allah ake wannan. Abin da ya kamata mutane su fahimta, abubuwa na lalle ilalla ba wanda zai isar da su. Abubuwa na lalle ilalla annabi ya isar da su a matsayinsu na lalle ilalla. Amma abubuwa waɗanda suka ba na lalle ilalla ba, annabi ya farfaɗe su gurare daban-daban, wanda ya ga yana da sha'awa ya yi, wanda bai da sha'awa in ya gama yi ya kama baki. Me zai cuce ka in aka ambaci Allah? Me zai cuce ka idan mutane suka yi sallar asuba suka zauna suna astaghfirullah ɗari, salati ga annabi ɗari, la ilaha illallah ɗari, me suka cuce ka? Balantana su cuci musulunci. Sun yi la'asar, an yi la'asar da su, kowa ya kama gaban su, su sun zauna sun yi suna istighfari ɗari, salati ga annabi ɗari, la ilaha illallah ɗari. Me zai cutar da kai? Me zai cutar da musulunci?
Wannan shi ya kamata musulmi su fahimta in dai kishin musuluncin ake. Akwai abin da malamai suke cewa ulima da min addini bil darura, ulima min addini bil darura, abin da yake lalle ilalla ne. Kawo misalin a ce salloli guda biyar Allah ya wajabta: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Azumin da Allah ya wajabta na Ramadana ne. Abin da Allah ya wajabta a cikin dukiya zakka ce. Aikin haji ko ɗaya Allah ya wajabta. Waɗannan su ne waɗanda aka sani min addini bil darura, lalle lalle. Idan wani ya zo ya ce azumi 28 ne, sai a ce ba za a karɓa ba. In wani ya zo ya ce akwai sallah ɗaya 11, ita ce ta cikon shida, sai a ce ba za a yi ba. Amma in za a yi adalci, ɗan ɗariƙan nan san duk abubuwan nan na addini riƙe suke da su kanka. Laifinsu guda ɗaya ne, suna ƙarin ambatan Allah. Laifinsu na biyu, suna yawan istighfari. Babban laifinsu, suna yawan salati da annabi. Dan wannan zai zama matsala a cikin musulunci. Ya kamata musulmi mu fahimci cewa ba fa mu kaɗai ba ne. Wannan abin da muke yi wa junanmu, muna taimakawa abokanan hamayyar mu ne. Ina ce kai ƙyale su, wannan da kansu za su kashe kansu. Ba kwa ganin da wani da wani ba a shi, ba kwa ganin da wani da wani ba ga mota. Mu ke yi wa kanmu illa ba mu sani ba. Kuma kullum nake cewa wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wajen haɗa kan al'umman nan ba ɗaya kaɗan ba ce. Amma kai yau kana son sai ka raba, ka ɗebi naka, ragowar ka bari waɗanda suka izo maka, saboda muradin ko ba dan muradin addinin ba, ba dan muradin addinin ba. Eh, kai da kake neman mai addini, ka samu mai addini, ba sai dai ka je ka samu wani ba a ci gaba da yi. Amma mai addini ne kake nema, sai ka ture shi wajen addinin saboda a ce ga sabon mai. Babu dai sabon annabi. Annabi ɗaya Allah ya ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine namu har ƙarshen duniya. Na fata yan uwa za mu dinga yi wa kanmu adalci da kuma kyakkyawar fahimta. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمر قال أخبرني أبو معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت أعرف انقضاء صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالتكبير. An karɓo daga sai ya ce حدثنا علي، علي ya zantar da mu, dan Abdullahi dan Abdullah. قال حدثنا سفيان، سفيان ya zantar da mu. قال حدثنا عمر، عمر ya zantar da mu. قال أخبرنا أبو معبد، أبو معبد ya zantar da mu. عن ابن عباس، ya karɓo daga Ibn Abbas. قال كنت أعرف انقضاء صلاة النبي بالتكبير. Ina gane annabi an gama sallah a masallaci idan na ji ana ambatan Allah. Kaga wannan abun ba dole ba ne. Yanzu a nan misalin mu nan Kano, addini ya yi sama da shekara 1000 tare da mu, amma dan Allah wani limami ne ka ji cewa an gama sallah ana raka shi da zikiri? Babu. In ka zagaye duniya da yawa ba za ka ga ana yi ba. Sai dai hana rantsu yanzu ni da na gaya muku cewa a Kaulaha haka ake yi, in Shehu Ibrahim ya fito an gama sallah da zikiri ake raka shi gida. Wa yake zaton wannan? Ba lalle ilalla ba ne. Abinda ba lalle ilalla bai kamata a tada kura ko hayaki a kansa ba. Yanzu sai a ce mutumin da bai ci goro ba shi ke ya zama abin kyama. Sigari ce? Eh, zan ci tuwo in sha fura in sha lemo, amma goro ba zan ci ba, kuma shi ke sai zama abin kyama. Kaga goro ba wani kayan gabas ba ne, ko da shi ko ba shi a rayu. Wannan misali ne kawai na bayan na a gane abin da yake na lalle lalla da wanda kuma ba na lalle lalla ba ne.
Amma yana da amfani ga wanda ya yi. Maganar ta fito? Mai cin goro in ya ci goro wata irin annashuwa da jin daɗi yake. To wanda shi dama shi baya so fa sai ya ce sai ya ci. Ka gani wanda ya saba da ambatan Allah shi in ba ya ambaci Allah ba zuciyarsa duhu take. حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا معتمر عن عبيد الله عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: ذهب أهل الدثور من الأموال بالدرجات العلى والنعيم المقيم، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، ولهم فضل من أموال يحجون بها ويعتمرون ويجاهدون ويتصدقون. قال: ألا أحدثكم بأمر إن أخذتم به أدركتم من سبقكم ولم يدرككم أحد بعدكم، وكنتم خير من أنتم بين ظهرانيه إلا من عمل مثله، تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة 33. فاختلفنا بيننا، فقال بعضنا: نسبح 33 ونحمد 33 ونكبر 34. فرجعت إليه فقال: سبحان الله والحمد لله والله أكبر، حتى يكون منهن حتى يكون منهن كلهن 33. حدثنا محمد بن أبي بكر، محمد بن أبي بكر حدثنا يا بن تدمو الله تعالى مسير يا بن تدمو قال حدثنا معتمر يا بن تدمو عن عبيد الله يا تكون عبيد الله، عن سمي يا تكون سمي، عن أبي صالح يا تكون أبي صالح، عن أبي هريرة يا تكون أبو هريرة رضي الله عنه الله تعالى مسيرته. قال جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم والكوميتيني نمل الساقي suka haɗa kansu suka tsaye da shawara ɗaya suka tunkari annabi don gabatar da matsalar da take damu. Yawwa, yawwa. To me aka yi da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? A faƙalu sai suka ce, annabi abin da ya kawo mun yi tunani mun kuma kure a dakar tunaninmu, mun ga waɗanda suke da dukiya, zahaba ahlul dusuri, masu dukiya sun tafi da lada mai yawa, minan amwali, saboda dukiyar da suke da ita, bidaraja ta sun kwashe daraja babba, sun yi gaba da ita, sun ba mu sai kala. Ana jin wannan magana? Suka ce annabi baraka ji, mutanen nan mun yi nazari mun ga yusalluna kama nusalli, muna zuwa masallaci muna sallah da su muke sallah, wa yasumuna kama nasu, muna azumi suna azumi, amma kuma annabi walahum fadlun min amwalihim, suna da extra kuɗi ya hutu da za su dinga zuwa su aikin hajji, mu ba mu da ikon haka. Wa ya'tabuna kuma suna zuwa su umra, suna da extra kuɗi wanda za su je su umra. Ko tiyo mai zai je ko umra? Sai dai an kai shi. Kuma da za a kyauta da sai a ce wani ne buƙatar ka wacce tafi damun ka, ya ce wallahi Alaji ina da ita, wallahi gidan haya ne, wallahi ya dame ni. Ce to ga kuɗi je ka biya ni shekara biyu, ya fi a kai shi umra. Yawwa.
Akwai mun yi wata samina da likitoci, amma ba zan faɗi likitiyar ba. Ta tashi ta yi ta magana, kai malam wallahi tallahi ba kwa yi wa mutane magana cewa su rinka taimakawa mutane maimakon a biya wa mutum haji, ga gida bai da gida, ga kuɗin haya, ga waye ga waye. Na ce hajiya, layin masu wa'azi ki bawa masu wa'azi. Ke likita ce ba za mu shiga harkar ki ba. Harka mai abu ita dukiya, maganar mai ita take ji. Saboda haka idan yanzu kika ce kada a daina biya wa mutane umra da haji, to biyu babu za a yi, biyu babu za a yi. To da halau kuma ai gara nan. Eh, saboda haka da haka gara ka je ma ka samu ninkin ibada, kuma ka shawo iskan waje, kuma ka ga tuntunin da jama'a, shikenan ka dawo kuma ka yau ka ci gaba da zama gida ba komai. Ai ya ba a ce ba a yi wannan ba, ba a yi wannan ba. Eh, to amma inda za a yi wannan yayi wa mai bakin ciki bakin ciki, ya fi ka je umra ko haji to ninkin ba ne. Yawwa. To kullum abin da ba ma ganewa, wato shi mutumin da Allah ya haɗa shi da dukiya, an haɗa shi da ƙargagi ƙargagi. Dan shi yasa ka ga ba wai shi Allah ya ba mutum dukiya ne ba, a'a, ya za ka sarrafa ta yadda za ku rabu salin alin. Domin zuciyarka tana nan, in ka tashi alheri ta ce haba da Allah haka ake yi, kai ba ka ganin yadda mutane suke, kuma kai sai ka dinga alan banzantarwa, in ana haka za a tara. Shaidan ya zo ya ce kai wani hauka ya same ka za ka yi kaza, ya shiga ya yi ma nan. Annabi abin da ya ce ba za ka ba da kucika sadaka ba sai ka mangari shaidan so 70. Ba sauƙi, ba sauƙi a daina ganin laifin masu dukiya, abun ba yi da sauƙi. To saboda haka, ka gane ko? Ya ce suna wannan, suna haji, suna umra, wajahiduna, kuma suna zuwa yaƙi, suna zuwa jihadi saboda ɗauka addinin Allah. Wai tasaddaquna, kuma suna ba da sadaka da abin da Allah ya ba su ragowa. Amma duk wannan ba za mu iya ba. To a nan abin da ya kamata mu duba, mu tara hankalinmu da kyau, wannan kisa tana da muhimmanci. Da farko al'umma abin da ake so, idan wani abu ya dame ta, ba a tsaya nan ba a ce kaza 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 kaza, nan kaza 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 kaza, nan kaza kaza kaza, ai ta zancen da bai da amfani, ba haka ake cewa. A'a, al'umma ta haɗa kai, ta yi tunani ina ne inda in ta kai magana za a kuka, za a share mata hawaye. Maganar ta fito? Zan ba da misali. Idan misalin aka ce mutane a unguwa, dan abu ya karatu ya fito kuma na gani, sai zaman to unguwa ta yi ittifaqin ba ta samun ruwa, to ba tsaya za a yi ta tsine wa neka ba, ba tsaya za a yi ta tsine wa gwamnati ba. Me ya kamata a yi? Cincirin do za a yi, a je a samu wakilin gwamnati akan ba da ruwa. Ranka dai ga wasu mutane su zo lafiya, daga ina su? Wallahi ban san, to ku je ku tambaye daga ina su. Kai ina za ku, ina za ku? A wajen shugaban gidan nan ku zo lafiya, muna son mu gabatar da buƙatar mu ne. To ku tsaya. Ranka dai ai sun ce suna son su gabatar da buƙatar su ne. To bara mu. Yaya bayan Allah? Ranka dai unguwa kaza nake, gidana nan ba kaza. Wanda ya ce unguwa kaza nake, mu nan dukkan mu ɗan unguwa kaza ne. Mun yi tunani mun ga cewa ruwa ya gagare mu, muka rasa yadda za mu yi. Maimakon mu tsaya mu ta tsine wa neka, mu ta tsine wa gwamnati, tsinuwar ta dawo mana. Sai muka ce to gara mu zo wajen kai ne wakilin gwamnati, Mun damu, ka taimaka mana, ya za a nan? Sai ce to ai da laifin ba kwa biyan ruwa, unguwarku gaba ɗaya da aka tara kuɗin ruwan da aka biya bai kai mutum 4 bisa 10 wanda suka biya kuɗin ba. Kuma unguwarku idan famfo ya karye ba wanda zai hankalin ya ce a je a gaya wa ya zo a gyara, balantana shi ya samu masu gyara su gyara. Za a saki famfo ya ta zubar da ruwa, ai dama muna son Allah ya haɗa mu da dan Allah ba za a gyara ba. Sai a tsaya a yarjejeniya a gyara, ce to za mu je mu gaya gwamna lalle za a zo a gyara muku ruwan unguwa. Bai fa a dinga magana mara ma'ana ba. To wannan misali ne kawai. Kaga waɗannan sahabban, wannan kwamitin na marasa hali na sahabban annabi da shagalta suka yi da tsohon a ba gan su ko matsiyata ya ƙwace ƙwace, ai akwai ranar kin dillanci daga ƙasa fa mutum ba zai ji ba, su masu kuɗin haka za a dinga gaya musu, billahi da akwai ranar kin dillanci, ai za mu je lahira ne. Ka gani ko ba sa kula da waye waye, jafa'i kala kala, kuma ana rage wa su masu kuɗin da yanzu ne. Kuma su mu lura da kyau a nan, su ba ganin ƙyashin dukiyar suke ba fa. Abin ya sha bamban da tsarinmu na yau, ya sha bamban da tsarinmu na yau. Yau za a ga mafi yawa masu kuɗinmu muna ganin ƙyashin dan me Allah ya ba su, dan me Allah ya ba su mu bai ba mu ba. To matsalar mu ce ko matsalar su ce? Allah ne mai, saboda haka a caji Allah in za a iya, in za a iya. Amma su sahabbai a nan ba suna da matsala da Allah ba ne akan ya ba masu kuɗi kuɗi. Su abin da yake damu su, masu kuɗin nan suna aikin lada wanda su ba su da abin da za su yi aikin lada extra. Maganar ɗazun ta dawo, maganar ɗazun ta dawo. Duk mutumin da ke da imani wallahi ba zai tsaya akan farilla ba kawai, sai ya samu wani aiki na ƙari ba ba tare ya ƙara da shi. Kana son ka samu kuɗi kai aure ko kana da wata buƙata, za ka dogara da kuɗin albashi ne kawai? In aka ce ga overtime wani ƙarfe kaza, shikenan kayi ma'aikata, wanda ya ga ƙarfe 2 za mu tashi daga aiki na, amma wanda ya ga zai tsaya zuwa ƙarfe 5 za a bashi ninkin albashinsa. In kana buƙatar kuɗi ba sai ka tsaya ba. In ba ka buƙatar kuɗi tafiyar ka, a tun da ni ta yi tafiya ta zai. Salamu alaikum, shikenan. To wannan ita ce al'adar mumini, zai yi ƙoƙari ya ga wani aiki ne na ƙarin samun lada ya kirke kansa, ya lizinta wa kansa yinsa. Saboda me? Saboda akwai ranar da ba za a iya yin aikin ba, sai dai a ce ina ma dai an yi aiki. To wannan shine bambancin mu da sahabbai. Mu matsalar ce ta zama biyu, ganin ƙyashin masu abin. A'a, ba wai masu abin Allah ya ba su abin ba, suna abin na samun ƙarin lada wanda mu ba ma iya samu. Matsayin sahabbai kenan. To da suka gabatar da wannan buƙatar sai annabi ya ce banda wannan akwai wani abu? Suka ce wallahi annabi shi kenan, mu ma da za a buɗe mana wata ƙofa wacce za mu rinka samun wani aiki na sa kai over time da za mu samu ƙarin lada a lahira mu ji mu da ƙarfi. Wallahi annabi ba ruwanmu da su, mu wallahi wannan ce kawai abin da yake ƙara mu, kuma kai ne buga kwata-kwata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ne wanda ke ƙofar Allah, in ka gaya masa zai san yadda zai yi da mu, shi yasa muka zo wajen ka. To manzo Allah ne ya ce da su, sai ya ce ala uhaddithukum, ba kwa so in gaya muku bi amrin da wani lamari wanda yake in akhaltum bihi, idan dai har kun riƙe shi majakau. Maganar ta fito? Adaraktum man sabaqakum, duk wanda ya riga ku ko me yayi za ku je ku taran masa. Ai mai abu sai mai abu sai shi, don ba annabi ba zai faɗi wannan. Wanda duk ya riga ku za ku cin masa.
An samu abin da ake so ba. A daraktum man sabaqakum, wanda ya riga kuna ganin ya samu wani abu wanda ba ku samu ba ko, to za ku je ku cin masa. Walam yudrikum ahadun ba'dakum, ko kuma idan kuka yi kinkin kawai ba wanda zai kawo, kun yi gaba kenan ba ja baya. Wa kuntum khayra man antum bayna zaharanai, ku ɗin nan ku ne shafaffu da mai a cikin duk waɗanda kuka cikin su. Allahu akbar. Allah da baiwa kake. Ku ne shafaffu da mai a cikin duk waɗanda kuke cikin su, ma'ana waɗanda ba za su yi wannan abun ba. Illa man amila mithlahu, sai fa wanda yayi aiki irin wannan da nake so in gaya muku, to shine zai kai daraja irin taku. Abinda za ku tusabbihuna, za ku ce subhanallahi subhanallahi, ku ce walhamdulillahi walhamdulillahi, ku ce Allahu akbar Allahu akbar, khalfa kulli salatin, bayan dukkan sallah ta farilla. Wannan shine tabbatacciyar magana. Akwai zantutukan da suka zo cewa ai bayan kowace sallah ma ka iya kai, amma wannan magana ba tabbatacciya ba ce. Abinda malamai suka tabbatar, abin da annabi ya bayar shine bayan kowace sallah kai subhanallahi subhanallahi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33. Fakhtalafna, da muka dawo sai aka samu wato rashin riƙe karatu. Yawwa, fakhtalafna, sai aka samu rashin riƙe karatu. Kasan su malaman hadisi suna da wata daraja a cikin mutane. An auna akwai wanda in ya ji magana, idan daga bacci ka tayar da shi kamar rikoda ka danna. Baiwa ce Allah ke wasu bayi. Wani kuma idan ya ji magana ka ce ya faɗe ta, to sai ya yi tsallake. Wani kuma idan ka ji magana ka ce ya faɗi magana, sai ya ce shi me ma aka ce ne? Wallahi na fi ji magana fa, me ma aka ce? Kai kai, na tuna, na tuna. Akwai irin wa'annan mutane wanda a yau mu muka fi yawa. Za a ga cewa mutane an zo an ji karatu, in mutum ya je yana ba da labarin ce kai billahi da yau malam wani ya yi karatu, malamin nan da karatu yake, billahi da ya dinga shiga ayoyi, ya dinga shiga hadisai, ka Allah da baiwa yake. Ce akan me ya magana? Ce wallahi ka gana manta. To fa sai muka wato saba wajen riƙe abin. Faƙada ba'aduna, sun shashin mai ce nusabbihu 33. Shin cewa ake mai subhanallahi 33 33 ko wani hamadu walhamdulillah 33 wa nukabbiru arba'an wa talatin? Shin 34 annabi ya faɗa ko 33? Nan ne aka samu kuskure. To faraja'ana ilai, sai muka dawo daga inda muka sha maganin, daga inda ake ba da maganin. Yawwa, faƙali sai ce taqulu subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar hatta yakuna minhunna. Wannan aiwa bai man banna ba, kullihin ne ya samu. To shikenan dukkan su 33, 33. A nan kaga wato subhanallahi subhanallahi 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, 33, 33, subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ba za a canja ba a wannan maganar, ba za a canja ba, ba za a canja tsarin wurin ba, ba za a canja tsarin adadin ba. Shi yasa malamai suke cewa sirri abu uku shine sirri: adadi, kaifiya, izini. Magana ta ko? Yawwa, wa'annan su ne sirri. Saboda haka za a ga cewa da yawa ‘ya'yan malamai sai a yi ta sakaci, ba a Na ce wa iyaye a samu abubuwa tun suna da rai, sai sun mutu kawai a dinga dafan mai kundi. Yau kundi me zai maka? Ba abin da kundi zai maka. In ubanka ya bar kundi 100, Allah ba zai maka amfanin komai ba. Yana da rai makale masa, na ce masa. To mu samari yau ba ma iya, zai ce billahi da zai faɗa ne, kana zuwa zai rufe ka da faɗa. Faɗa ne shi yasa ka ga bana ma zuwa in gaishe shi, ni da na gaishe sai in maza in tashi, faɗa ne da shi. To ga illar abu. Sai an nace. Shehu Ibrahim yana cewa magana ce sufaye, ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Duk wanda kaga ya dace bai samu dacewa ba sai da ya zauna da waɗanda suka dace. Dan kana dan wani, ai ba ka buƙatar certificate ta cewa kai dan babanka ne, ba ka buƙata. Amma duk abin da ubanka yake da shi wanda ya nema sai ka nema, in ba haka ba kai mutum ne kawai kamar kowa. Allah ƙara shi Ibrahim yadda yana cewa da ‘ya'yansa, wallahi ku dage ku yi karatu, in ba ku yi karatu ba sai kun je wani wuri kuna billahi la ilaha illa hu ne dan shi Ibrahim. Abu yayi kyau. Ai ko almajirin Shehu Ibrahim ya tsaya cikin jama'a ya gana ya kamata a ce kai wannan daga ina almajirin waye? A ce almajirin Shehu Ibrahim. To balantana ɗansa. To a nan kun ga wannan 33 33 33, kuma kun ji abin da abin annabi ya faɗa a kai. Maganar ta fito? To waccan mai 34 akwai ta. Idan ba ku manta makon da ya wuce na tuna muku ita. Sayyidatina Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Ai, Allah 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 Allah, wato Allah in yayi magana wato a bi ta, a lura da ita. Kaga Allah ta shi yasa Allah ke cewa wai mutane afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Mun bayyana komai dalla dalla, amma mutane kagan suna ta dimuwa, wai ba sa bin tsawon abin da muke faɗa a cikin Alqur'ani, suna bincika ko zukatan su ne aka kama kuɗi a kulle. To a nan abin da nake cewa, Allah ya yabi manzo Allah sun zuma da cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ga annabi nan mun ba ku abun koyi ku a komai. Magana ta fito? To ba za ka je da ya auren da yarsa wajen ɗan ɗan uwansa wanda shi ya riƙe shi kusanci ninkin ba ninki. Dan duk cikin sahabbai babu wani na cikan annabi irin sai yi Ali. Yana ɗan mitsitsi annabi ya riƙe shi, saboda babansa Abu Talib ba ya da dukiya, yana da ‘ya'ya da yawa. Laraba suna cewa qillatul iyali ghina, in dai baka da iyalai da yawa to kana cikin wadata, idan kuma kana da iyalai da yawa to kana cikin buƙata, saboda duk abin da ka zo da shi wayan sai ga kawo ba kawo ba. Kai ya wuta gidan taro ka gani yanzu nan sai dai da. To abin da ya yi yawa sai su famale suka ce to ya kamata a yi taron dangi. Aka zauna, to abin da ya sa gaskiya ya kamata Abu Ɗalib ku duba lamarinsa, iyalan nan sun masa yawa, a taimaka masa. Ana da kirki lokacin, ana da tausayi, ana da zumunci, ana da ƙaunar lada. Sai aka ce yayi kyau, yayi kyau, wannan ya ɗau wannan, wannan ya manzan Allah sai ce ni dai a bani Ali. To tun lokacin yake tare da sai Ali har aka aiko annabi. Da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce Ali, ya ce na'am Muhammadu, ya ce to Allah ya aiko mu wajen ka da wajen mutane gaba ɗaya, ka yadda da Allah ɗaya ne, ni manzon sa ne. Ya ce a Muhammadu sai na gaya wa baba. Ya ce to je ka gaya masa.
Ya je ga Abu Talib ya ce to ka ji abin da ɗan ɗan uwana ya faɗa. Ya ce kai je ka bi ɗan ɗan uwanka duk abin da yake kai. Ya zo ya musulunta. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa a cikin yara Ali ne ya so musulunta, a cikin mata Khadija, a cikin bayin Bilal, a cikin manya sai dai Abubakar ne ya so musulunta. To a manzo Allah sallallahu alaihi ya aurawa Sayyidi al-Qissa Fatima. Da aka yi wannan aure da me aka kai ta? An kai ta da abin girki, an kai ta da turmi da taɓarya, an kai ta da wata shimfiɗa. In ka ga dama ka ce buzu, in ka ga dama ka ce tabarma. In suka kwanta suka miƙe ƙafa sai ƙafa su ta taɓa ƙasa. In suka kwanta su biyu sai wani cikinsa ya taɓa ƙasa. Haka aka kai ta. Yar annabi ce mai kowa da komai, amma ba za ka yi mamaki ba tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku da Annabi Muhammad. Ya rage muku koyi da shi ko ku koyi da shi. Maganar ta fito? Ana nan ana nan baiwar Allah nan sai ka san mutane yan hana ruwa ku. Ke Fatima yanzu haka za ki tsaya hannun ki ga nan yayi kanta, kullum kowa ya gani kina fama da hayaki da waye da waye, jan ruwa da menene. Ce to ya zan yi, aiki ne na miji. A wannan bai kamata ki haka wallahi. Ga babanki nan yana zuwa da bayi kwanan nan ma yanzu an ce ya zo da bayi da yawa mata, ki je ki ce ba ki ko baiwa biyu ki rinka taimaka miki. Allahumma salli ala Muhammad. Irin na Fatima sai ta yadda. Ta je wajen annabi, annabi ya fara da ita, a Fatima sannu zuwa sannu zuwa. Yaya annabi ce a lafiya, ya duk gida a lafiya ce ma annabi abin da ya kawo ni wallahi ka ga hannuna annabi iyaye kanta annabi jan ruwa da waye da waye. To Fatima me ake so yanzu? Annabi wallahi na ji an ce kun dawo, to kuma kun dawo da bayi, to shine nake son a bani ko baiwa biyu ta rinka taimaka min. To abin da yake so kenan Fatima ce shi abin da nake so kenan wallahi annabi. Yace to bara in baki abin da yake wannan. Yace in za ku kwanta bacci yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Ki ga ya mijinki ku rinka yi. Duk wanda bai wannan abun ba ba zai samu darajar ku a wajen Allah ba. Tashi koma ɗakin mijin, tashi koma ɗakin mijin. Yaya wannan wahalar da aka sha da wannan haƙurin da aka yi me ya haifar? Alheri. Ya alheri ya haifar. An samu ƴaƴa masu albarka, nagartattu, malamai jajirtattu, wakilai, halifofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma yau haka muke? Haka muke. Duk mutumin da yake da hali in ƴarsa za ta yi aure to so yake a ƙura duniya. Ya ce kai subhanallah, kai abu yana inda yake. Kai kaga kayan wancan billahi da da na so mu lissafi ni sai da ma na mata. Don ko aka je wajen waɗanda suka iya ba da labarin, ke kin ga waɗannan kaya ko daga ina aka zo da su? Kila daga China ne. Kai da Allah waɗannan babu su a China, sai a Hong Kong, sai a ina haka dai. To wannan abun shi ya zira mu, ba ma takawa totur ɗinmu ɗinki, ba ma danna totur ɗinmu, amen, ba ma ɗaga totur, ba ma takawa tafiyar mu birki. Har yau ga su mun shiga halin da wallahi sai mun yi a hankali, mun doshi rami wawo keke. Ai na taɓa faɗa nan Alhaji Hassan, na ce tun da muka yadda aka ƙaƙaba mana anko muka shiga uku. Ka je ka bincika tarihin Bahaushe, ka je wajen malaman jami'a, anko yana cikin tsarin mu. Tafiyar muke ta Allah da Annabi ta gaskiya, tsarin tafiyar mu na gaskiya ne, amma muka zo aka ƙaƙaba mana anko. To tun daga nan muka saki layin mu muka kama layin.
To kuma babu alamar fa za a dawo. Yawwa, waɗannan maganganun ya kamata a rinka yin su, ya kamata a rinka yin su domin mu san inda muka dosa. A yau ta kai Bahaushe na arewacin Najeriya na Kano, sarakuwa da mijin yarta za a yi rawa, suriki zai yi rawa da ainihin wato surikinsa a gaban jama'a. Na wace irin watsewa ce ta zo mana wannan? Kuma in ba a yi ba shi ke nan Allahu salli ala sai tukuri ana yi wa kowa ni ba a yi man ba. To harka ce jiya na faɗa a wani program ɗina, ko kuma wancan a wannan satin ne, ita cuta yadda Harisu bin Abi Kildata ya faɗa, at-tabib al-arabi al-mashhur, ya ce al-ma'idatu baytu kulli da'in wal himyatu ra'su ad-dawa'i. Yace duk cuta tana cikin, ba daga ciki aka cuta ba za ta mutu ba. To wannan matsalar in ba daga ƙarƙashin sauya aka yi maganinta ba, wallahi dan an yi maganinta daga ganye ba za ta mutu ba. Abinda nake nufi a nan, Shehu Usman dan Fodio, Allah ya jaddada masa rahama, da ya zo ya samu joint committee, committee na malaman tsibbu, ba tsibbu ba, tsibbu, wanda suka haɗu tare da bokaye. Aka yi joint committee, wa'annan su ba wa'annan, wa'annan su ba wa'annan. Za ka ga a irin wannan ake abubuwa wanda shari'a ba ta yadda ba, a rubuta sunan Allah da jini, ai abubuwa wanda shari'a ba ta yadda ba. Ba maganar laya ake ba, laya ta halitta, babu wani nassi ingantacce da ya ce ba za a yi laya ba, babu wani nassi ingantacce da ya ce ba za a sha rubutu ba. Aka sha APC balantana sunan Allah. To ba da wannan ake ba. To da aka yi wannan, shi Usman ya sake yin wani ƙoƙari cewa musulunci yana son a taimaka masa da iri na ɗaya waɗanda za su je su yi karatu su dawo su zama iri a cigaba da yaɗa musulunci. A lokacin Bahaushe na arewacin Najeriya ya yarda ɗansa daga nan har Maiduguri ya tafi neman karatu. Haka yake, daga nan Kano, daga Zamfara, daga Sokoto ya tafi har Maiduguri neman Ƙur'ani. Amma ƴarsa mace karatunta in ya wuce unguwarsu ba za ta yi ba, kuma karatun in bai kai alamtara kaifa ba ta samu miji aure za a yi. A haka aka tasa. To Laraba suna cewa faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu ba zai iya bayar da shi ba. Wannan wacce karatun da bai kai alamtara kaifa ba, ita ce fa za ta zama uwa gobe, ita ce za ta zama kaka gobe, ita ce za ta samu tattaɓa kunna gobe, ita ce za ta yi shugabanci ta ce kaza za a yi. A ce baba ya za a yi, ko wance ka ya za a yi kaza, ta ce ku je ku yi kaza, ku yi kaza. Abin sai da ta kai an manta da wani abu wai shi wankan janaba, sai dai abin da Bahaushe yake cewa da shi mamure. Sai mutum za a yi mai aure, kana za a koya mai wankan janaba, kuma wankan janaban za a samu ganyayyaki, sauyayyaki, a jiƙa su a ƙwarya ko a wani kwatarne, a zo a ɗora shi kan turmi, a ɗaura masa bante, mata su zagaye shi, ana zubawa ana wani gwalantu. Wai wankan janaba ake koya masa, ai ya zama mutum yanzu ya yi aure. A lokacin za a koya masa wankan janaba. Ita ma amaryar haka za a yi. Saboda me? Saboda mata ke shugabancin harkar auren, su kuma tun suna yara ba su yi karatun addinin musulunci ba. Ya za a yi a samu gyara?
To yanzu ma abin da ke faruwa kenan, matan su ke sa iyaye su yi wannan abu. To ita yarinya, shi saurayi dan yayi hauka, me laifinsa? Uwarsa ita ce, ita kuma uwarsa a yi mata uzuri, ba ta da karatu. Kai da ke namiji, kai da ke mai gida, kai ake sa ran ka zama kana da hankali, kana da addini, ka san me ya kamata, ka san me ya bai kamata ba. Ai Allah ya ji kamala Aminu Kano yake cewa kowa ya san naki. Na ba da solution, na ba da mafita. Mafitan nan da na bayar a nawa hasashe, a nawa tunani, ta yi zama daidai, ta yi zama kuskure, fahimta ce irin tawa. A zo yanzu mun tsallake lokacin yin karatu. Duk arewacin Najeriya ba wanda zai ci ƴarsa ba za ta yi karatu ba, ko akwai? Sai dai ba zan iya hidimar karatun da ba, amma da wani zai zo ya ce na ɗauki hidimar karatun, zai ce to Allah ya ba da sa'a. Ba haka muke ba yanzu? Haka muke yanzu. To tun da haka ne, ga shawara: malamai masu shirya salabas, manhaja, ya kamata su bibi girman Allah su san cewa mu Kano 99.9 dukkan mu musulmi, 99.9 ni a fahimta ta duk musulmi. To ya kamata a ce a duba manhajar tun daga aji 6 na ne na firamare, a soma maganar aure, a sa a cikin salabas yaran da za su gama firamare su rinka jin motsin wani abu wai shi aure, aure da sunan tsarin musulunci. Idan suka je duniya, a sa musu wani yanki wanda za a ce lalle sai sun gama kafin su fita shekarar nan. In suka je siniya, a samu wani tsari wanda za a ce lalle sai sun gama. In suka je gaba da sakandare, a samu wani tsari a ce shi ma sai sun gama kafin shekarun nan su ƙare. Wannan kwama calar wallahi za a ga an rage ta, kotuna ma za su samu sauƙi. Ni fahimtar da ne wa aure a yadda muke yin shi, kamar wani abu ne da ake yi na da, wani turin a hawan keke kwama, in ka ɗan soma daga daga sai a tura ka a ce je ka mutu. Abin da ake kenan, ango bai san tsarin auren ba, amaryar ba ta sani ba, a haɗa su, ai ta kwama tala, ai ta shirme, ai ta waye, iyaye nan nan ƙara shari'a, nan shari'a, nan shari'a, yau ba a zaune lafiya ko ba, saboda me? Shi bai sani ba, ita ba sani ba, babu wani training da aka samu. Amma da a ce an yi karatu, shi ya karanci auren kafin ya yi auren, ita ta karanci auren kafin ta yi auren, wallahi ba za a samu wannan rigimar ba. Wannan aiki ne da ya shafi waɗanda suke shirya syllabus. Har university in ka duba ka ga abin da ake koya wa mata al-ahwalu shakhsiyya, abu ne ɗan kaɗan. In ka dawo makarantar gaba da sakandare, abin da ake koyawa na ahwalu shakhsiyya, ma'ana sha'anin aure, ɗan kaɗan ne. In ka dawo senior, abin da ake koyarwa ɗan kaɗan ne. In ka dawo junior, abin da ake koyarwa ɗan kaɗan ne. Ɗan firamare dama ba su san maganar wai shi wa aure ba. To wannan ni dai shi ne abin da ke tunani na. Allah ya sa waɗanda abin ya shafa su yi ƙoƙari su gyara, domin babu abin da zai tsara rayuwar musulmi sai karatu na musulunci. Da zarar ba karatu, to balanda za a rinka yi, shirme za a rinka yi. Al'ada ka batta tana da limit, tana da iya abin da za ta iya, amma al'ada ba za ta iya tsirar da ɗan adam ba. Addini shine kuma na musulunci shine zai tsira da ɗan adam. Allah ya mana jagora. Amin amin. Akwai tambaya? Ba tambaya kan maganar nan? Kuma ya daidai? Karatun ya fito? To alhamdulillah. To saboda haka ga yadda manzon Allah ya yi wa ƴarsa Fatima, ga yadda ya mata aure, ga yadda suka zauna, ga yadda ta yi attempting, ta yi ƙoƙarin ita ma ta fantama. Annabi.
Annabi yake ba na aka nufa ba, wannan ƙofar lungu ce ba ta billewa, ya dawo da ita hanyar take billewa. To da ce za mu yi wannan, wallahi da mun zauna lafiya. Mu dai ci gaba da karatu, kada wannan abun ya hana mu karatu. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ورد كاتب المغيرة ابن شعبة قال أملى علي المغيرة ابن شعبة في كتاب إلى معاوية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. To bayanin da ya rage a wancan, da mutum zai rinka yin 34, an ce ba zai samu ladar abin ba. An ce wani malami ya yi mafarki, sai ya ga ya mata tashi, mutane masu subhanallah subhanallah suna bin layi suna karɓar ladar. Sai wani ya zo ya ce to ai kai ba yadda annabi ya faɗa kake ba, 34 kake, to da haka baka da wata lada. Ba nan ne mu nan ba, mu nan ba ka cikin list. Magana ta fito? An fahimta? Ina nanatawa sirri abu uku shine sirri: adadi, kaifiya, izini. In aka saba ɗaya to babu sirri. Amma akwai hadisin da yake cewa subhanallahi walhamdulillah bi ayyatihinna badata fala yadurru. Akwai hadisin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, kowace ka soma ba abin da zai cutar da kai. A nan magana ta sake zuwa, in dai sirri ne sai da abin nan uku. Amma wannan ka ce subhanallahi, ai ko da irin a zikirin da ne ka samu lada. Ka san kafin yan la'ila su shi yawa a duniya, maganar ta fito, kafin yan wazifa yan ɗariƙar Tijjaniya kafin su yawa a duniya, in mutum ya ce la sai a yi, sai a dubo shi, lafiya wani me ya faru, lafiya ne wannan gwauron salati, saboda ba a saba da la ilaha illallah ba. Amma yanzu tun da yan ɗariƙar Tijjaniya sun yawa, dan ka kwana kana zikiri, waye hankalin zai tashi? Ba wanda hankalin zai tashi, an saba da ita. To shine ko da misalin ka saba subhanallah, ka abu bai kyau ba, subhanallah subhanallah, to wannan ka ce ba lada? Ka Allahu akbar, Allahu akbar, haka abin ya zama Allahu akbar, ba lada? Kai alhamdulillah alhamdulillah, kai abu yayi haka ake wani, kai alhamdulillah abu yayi, ba lada? To irin wannan ladarsa daban ne da wancan. Magana ta fito, wannan special ne annabi ya ba da izini ya faɗi abin ya faɗi lada. Kuma mu tuna, kada mu manta da cewa annabi shine mai ba da abu na musamman ga mutane na musamman, mai ba da abu ga magari ga mutane ga magari.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa yawwa, magana ta fito, mai ba da abu ga magari ga gama garin mutane, mai ba da abu na musamman ga mutane na musamman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aha,
Sallallahu alaihi wasallam.
kaga subhanallah manzo Allah ya faɗi ladarta, walhamdulillah manzo Allah ya faɗi ladarta, Allahu akbar manzo Allah ya faɗi ladarta, ya faɗi ladarta. Amma wannan dai wacce aka faɗa ta daban ce. Ai kamar misalin a ce istighfari, alqur'ani ya yi bayanin ladarsa, hadisan annabi sun bayanin ladar istighfari, haka nan salati ga annabi an yi bayanin sa, la ilaha illallah an yi bayanin sa. To amma na ɗariƙa na daban ne ga mutane na daban, kuma annabi ya bayar. Yawwa, annabi ya bayar.
Wanda ya ce ba a ganin annabi, Allah ya ƙara shi Ibrahim ya daɗe, ya ishe shi asara, ba ya cikin masu ganin sa. Kenan kenan. Amma waɗanda suke ganin sa, ai su sun san suna ganin shi.
Da gaske.
Yanzu an yi littafi mujalladi katon bolon, sunayen duk wanda ka gani ciki wanda ya taɓa ganin manzon Allah ne. An buga shi. Ba harka ba ce sano ganin annabi. To, sai wani. A to wannan wato in ba a manta ba, zikiri bayan sallah. To wannan yana daga cikin wancan in aka gama subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Me za a cika shi Ibrahim? Haka kuwa, haka kuwa. To shine mahadinsa. La ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa lahu mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. To an kulle. Wuri ya cika, addu'a ta cika. To banda wannan ga wannan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya ubangijin mu Allah, la mani'a lima a'taita. Abinda ka bayar ba wanda ya hana. Allahu akbar. Jin wannan maganar yana da sauƙi, amma aiki da ita bai da sauƙi. Saboda Allah yana da wani abu, idan yana so ya hutar da kai sai ya ɗage maka labule. Kaga wannan abun hakika haka ne, ba ka da shakku. Amma in yana son ka wahala sai ya saki labule, sai kai ta kallon labule. Allah ya kyauta.
Amin. Allah ya ƙara lafiya.
Wala mutiya lima mana'ata, abin da ka hana, wallahi idan wato duk mutanen duniya yan uwan babu mutum ne, wallahi ba za su ba shi ba. Ba su suka fi son mutum ba, wallahi ba za su ba mutum ba. Subhanallah. Wala yanfa'u dhal jaddi, wala yanfa'u minkal jaddu, kaka baya da amfani wajen mai neman arziki. Ma'ana kai dan jikan wani a ce talauci ba zai taba ka ba, to ba dai wannan duniyar ba. Kai ne mai bayarwa ga wanda aka san kakansa da wanda ba a san kakansa ba. Ba yayi ba? Kaga magana ta haɗu kenan. Shi ne dai mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Kuma akwai wani abu ban sha'awa game da Allah. Yu'ti li hikmatin wa yamna'u biha. In zai bayar da hikima, ya san me yasa ya bayar. In ya hana, ya san me yasa ya hana. Allah bai da maki a duniya. Baya kin kowa. Kowa shi to in baya son ka zai yi ka. Waye tilasta masa ya yi ka? Ka gani? To ban ƙara muku wancan magana ba. To waɗannan mutane na koma hadisi na baya, waɗanda suka zo wajen annabi ya gaya musu, ya ce ai ga abin da za ku kunji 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 kunji. Sun gansu ko ba su gansu ba? Da annabi ya gaya sun gansu ko ba su gansu ba? Har ma suka dawo suka yi tambaya, suka gyara karatunsu. To bara ku ji, wato niyyarsu mai kyau ce, niyyarsu mai kyau ce, ba irin niyyar mu ta mutanen yau ba ce. Da aka je suka je suna tai, in aka yi sallama sai far kowa sai tashi ya fita. Su kuma ɗaiɗaikunsu duk inda suke sai su tsaya sai sun yi. In mutum ya waiga ne sai ga ɗan uwansa ne talaka, nan ma bayan zuwa sai ga ɗan uwansa talaka. To kaga abu ya zama nasu kenan. To ina ya Allah, babu ya Allah. Ran nan sai wani yana da aboki mai hali, sai je wajensa, ce wani muna lafiya da kwana biyu ba na ganin kai. Ce wallahi ai Allah ya kasan hidimomi ne. Je wani ya ce kai bara in zo mu gaisa da wani, mun daɗe ban gaisa ba. Ana nan ana nan, me ya faru, me ya faru? To ka san in hira ta yi daɗi, to kuma dai Malamanmu ne, shugabanninmu ne, sabon annabi ne, sai mu ladabi. To da dai zama ya daɗi sai hira take ci. Ya ce kai, ai kwanakin baya billahi da mun muri kamar yawa ne, billahi da ƙungiya muka je wajen annabi mu marasa hali. Abawa ne ya aka yi wani ya yi muku wani abu? Ya ce a ba wanda ya mana wani abu. Wallahi gani ne muke wato harkar nan kuna ci gaba, mun rasa yadda za mu kamo sallan nan da ku muke, azumin nan da ku muke, hajjin nan da ku muke. In annabi ya ce to ga wani aikin Allah na kuɗi, wa za a wa zai ba da nasu gudunmuwa, sai mu ga mun yi lafas ba mu da ta cewa. Wannan abin ne kuma muka ce to gara mu je wajen annabi mu gaya masa. Wallahi da muka je muka taka sa annabi ne komai na Allah. Wallahi annabi da ya ba mu wata addu'a, ga ai mun mori billahi da kullum sai mun yi ta. Da ɗan uwana zai ce, ya ce to ba ne sai ga ke kai ta yi ba, wallahi ta mace mu kaɗai ce habawa ne kai ba nawa ne. Wallahi baka ci yadda ban ji daɗi kwana biyu da fito ɗin nan ba. Ce kai wani ai ba ai wallahi ai ya ce in uwa ne ka daure ka gani kai na nawa ne. Ko menene abin nan da ake ba su muke a tare tare a tare tare ba. Yanzu za ka so ka shiga aljanna magana ya ce a'a wallahi ba wallahi ba. To ka ji abin da annabi ce kaza kaza kaza, ya ce ha ba haka nake zaton ka. Kenan shi ma da ta haɗa shi da wani nasa, ai sai sakan masa bayani. Kai yau gobe jibi, yau gobe jibi, yau gobe jibi, kafin wani lokaci mutane da idan suka yi sai suka kowa yi zamansa. An sallama sallah amma an ƙi a tashi, kowa ya duku bai nan. Sai suka sake kiran mutum gaggawa. Kai wani me ya faru ne? Ya kamar ya da ba ka gani masallaci da an yi sallah da watsewa ake, amma yanzu kuma kowa sai zauna, kowa sai ya yi irin abu, kar dai a ce abin nan namu ake. Ai lalle ina son shi ai. To da ina ka samu wannan bayani? To ina za a iya samu? Ai ba za a iya sani ba. Shi kai haka za a yi? Sun mana zarra, mun zo mun tarar da su, kuma sun sake sun yi kafaɗa kafaɗa da mu. To bara mu koma wajen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka dawo wajen annabi, annabi ya ce a kai bayan Allah sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Yaya ina ce dai ana nan ana aiki ce wallahi annabi muna nan muna yi kullum kullum sai mun yi. Sai dai wallahi wani abu ne annabi to ya faru, muka ga cewa ya kamata mu zo mu yi bayani. Ce menene? Wallahi mutanen nan ne ba mu san yadda aka yi ba. Wallahi sun gane abin nan, ba mu san wanda ya gaya musu. Kullum sai sun yi wurin nan, kullum sai ce wallahi ka duba in aka tashi in aka yi sallah ba a watsewa, kowa da wannan abun yake. Ya ce to wannan fadala ce ta Allah yake bance su da ita, sai ku haƙura. To nan magana ta ƙare. To ai kaga shi Allah abin da ke wajensa ko ma menene na wajen Allah ba zai ƙare ba. Eh? Inda zai ƙare, to amma yanzu ka san mun tunaninmu duk wanda yake hankoran zai samu wani abu sai ya dinga ganin kai wallahi kila shi kenan a taskar Allah gara in ƙoƙari in samu. A don yadda ake hankoran nan da ana yaki halal yaki haram, yanzu haram ɗin ake yaki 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 kina ina da Allah ki da Allah da waje yana neman ya kure. Ba haka muke yanzu. Ya kyauta. Abin da ke wajen Allah wani sutan na arziki wallahi ba a falle shi ba. Sai mutane sun kare kakaf a duniya, ga suko suko na Allah ba iyaka wanda a buɗa ba na dukiya.
Allah.
Wannan gaskiya ne. Kuma mu zamanin annabi ya gaya mana garanti abin da sufaye suke cewa zamana, a baka garanti a ce kaza shi kenan an Allah mun ce maka. Ya lamunce mana, ya ce mal faqra akhsha alaikum, inna ma akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatulhikum kama alhatkum.
Ya ce kai lokacin abin da ya faru, Abu Ubaida bin Jarrah shine ya dawo daga Bahrain, ya zo da dukiya da daddare shigo Madina. Sai sahabbai suka ji labari, aiko aka cika masallacin Annabi dan kam da asuba. Manzo Allah aka yi sallah, ya sallame, ya juyo, sai ga masallaci ya cika dan kam da mutane. Ya ce kai jama'a, kada a ce ne kun samu labarin Abu Ubaida ya dawo ke. Wallahi annabi labarin da muka ji kenan. Sai ake son a samu wasu abubuwa ko suka ce wallahi annabi ai labarin da muka ji kenan. Yace to kowa ya burin abin da yake so ya samu zai samu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma albishirin ku, wallahi na rantse muku da Allah, ni al'umma ta ba na tsoron talauci game da ita. Abin da nake tsoro a sakan maku dukiya ku rinka gangan ku wajen tara ta da tsere, ba wai ne za ku yi da dukiyar na alkhairi na kyautatawa ba, a'a tara ta kamar yadda aka yi wa waɗanda suka gabace ku suka shagalta ta halakar da su, to kuma ina gudun kar ta halakar da ku, amma ba talauci ba, an ɗauke wa al'umma ta talauci.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Maganar annabi ba ta zama gaskiya ba. Akwai mai shakkar maganar annabi ta zama gaskiya? Musamman mu je wannan zamanin. Da fa a nan Kano nan ne cibiyar kasuwanci, amma nan ne ake cewa fan ɗari siratin yaro in bai gau bai dawo baya. To yanzu biliyan ba ta kai siratin yaro ba a Kano. Biliyan, miliyan sau dubu ba ta kai siratin yaro ba a Kano. Maganar annabi ba ta zo ba?
Ta zo.
Allah ya sa mu sallama wa annabi abin da ya ce mu yi, mu yi, abin da ya hana mu hannu. Shi ne zaman lafiya. Amma da an kauce to an shiga lungu hanyar da ba ta kullewa. Babun yastaqbilu al-imamu an-nas idza sallama. Wannan babu zai bayani akan yastaqbilu al-imamu an-nas idza sallama. Liman in ya gama sallah ya juyo da dubi mutane, amma ba lalle ila labari. Yawwa, shi musulunci in ya tsara abu yana bashi daraja. Yawwa, yana bashi daraja. Abin da yasa idan liman ya sallame ya zauna sundindin yana duban gabas, to wani bin sa sallah yake bai san an sallame ba. Ya zo ya yi ya abin nan, ya yi ya sunanta, ya yi kabara, ya bi, sai ta zama har abada. To shi yasa in ya sallame sai ya juyo ya dubi mutane, ko ya dubi dama ko ya dubi hagu, saboda wannan hikima. Yawwa, to kaga yanzu zamanin lasifika, kaga ya magana ta fito. Eh, yanzu zamanin lasifika kaga magana ta fito. Yawwa. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه. حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل حدثنا يتكلم قال حدثنا جرير بن حازم، جرير بن حازم يا ذا تكلم قال حدثنا أبو رجاء، أبو رجاء يا ذا تكلم شيكم يا كربو لك سمرة كان جندب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا da tabbata gare shi ya ce idan salla salatan, idan ya sallaci sallah aqbala alaina bi wajhi, sai juyo ya kalle. Kaga a nan wato saboda abin da na tunatar da mu cewa idan ya juyo kaga wanda zai bi sallah ko yake bin sallah ya san an sallah ne. Yawwa, kuma la'alla Allah idan ya juyo zai rinka duban yadda mutane suke tasbihi.
Na yi mamaki ƙwarai wata rana Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗa fadalar wannan salatin da na faɗa mana yanzu.
Amin. Amin.
Sai ce amma shi shaiɗan a cikin komai da aka sa ɗan adam su ya yi ƙoƙari masa ɓaci. Wallahi ba ni tafi zama nan. Wallahi haka shi Ibrahim ya karɓi carbi, ya ce abin da ake bi a hankali ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, to sai ga mutum yana haka. A haɗa biyar, shida, bakwai haka, shi kenan. To me aka yi? Ya ce in aka tattara duk subhanallah ɗin da aka kila ba a yi biyar ba, abin da ake son a yi 33. Shedan ba zai bari ba, sharrin sa ne sai ya mutsine ka kaf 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 kaf. To saboda kaga idan manzo Allah ya juyo, kaga zai duba ya ga masu irin wannan a tsawatar da su. Ko ma idan mutum ya arba da annabi, ai ba zai wannan abun ba. To akwai dai abubuwa da yawa na cewa annabi ya juyo. Yo ganin annabi ai kaga wa zai koshi da ganin annabi? Yawwa, haka da ke zato. Ba wanda zai koshi da ganin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to saboda haka in ya juyo kowa ya gan shi. Duk wanda ya ga annabi ya ji daɗi. Ko a mafarki ko a farki, in ka ga annabi ka ji daɗi. To sai ya juyo saboda a gan shi. Dan Allah ya zo da shi ne dan a gan shi. Yawwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda yana daga cikin hikimar da ta sa aka yi wannan. To sai wani. Haddasana, wanne ne za? Na 846? Au ba ku da namba ku ko? حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على أثر سماء كانت من الليلة، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكواكب، وأما من قال بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكواكب. الحديث. حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة يا زنتر دمو، عن مالك يا كتو daga مالك، عن صالح بن كيسان يا كتو daga صالح ɗan كيسان، عن عبيد الله يا كتو daga عبيد الله ابن عبد الله ɗan عبد الله bin Utba ɗan Utba bin Mas'ud ɗan Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Zaid ɗan Khalid al-Juhani, annahu qala, ya ce, salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi mana sallah wata rana, salatar subhi, sallar asuba, bil Hudaybiyya, a Hudaybiyya, ala athari sama'in, wato an, wato kamar bayan ruwa, bayan an yi ruwa, an yi ruwan sama. Ala athari sama'in, bayan an yi ruwan sama, an yi ruwa. Magana ta fito?
Na'am.
Yawwa. Falamma sarafa, yayin da manzon Allah ya gama sallah sai ya juyo wajen mu. Aqbala ala nas, sai ya juyo ya dubi mutane. Fa qala, sai ce, hal tadruna madha qala rabbukum? Yace, kun san abin da Allah yanzu yake faɗa? Suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon su suka sani. Ban sani ba. Qala, sai ce, Allah cewa ne, asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun. Bayina wannan da nai sun rabu rabu. Akwai waɗanda suke gode man, suke yaba min saboda ni'imar da ne musu ta ruwan sama.
Amma akwai wanda kuma suke butulce ma. Akwai wanda suke butulce ma. Kalmar kafirci ana fassara ta da yawa. Akwai kafirci tsirara, shine ba a yarda da Allah ba, ba a yarda da annabin Allah ba. To wannan shine kafirci tsirara. Amma akwai kufuru mai ma'anar butulci. Allah ya yi abu ka zama bakin kaza ka goge, ko kuma juhudun ni'ma, mutum ya yi musu ni'imar da Allah ya yi. To duk wannan yana daga cikin abin da ake cewa da shi kafirci. To ya ce wa amma man qala mutanna bi fadlillah, wanda ya ce kai alhamdulillah ka mun samu ruwan sama, wallahi ka ga dama muna san mu samu ruwan nan, Allah mun gode. To wanda ya faɗi wannan fadhalika mu'minun bi, wannan mu'mini ya ba da gaskiya da ni, ya yarda ni ne mai ni'ima, na yi ni'ima kuma na cancanci a gode ma. Wa kafirun bil kawakib, kuma ya kafirce wa tarmami. Wa amma man qala, wanda ya ce bi nau'i kaza, yau fa wani ne ya ce ka jiya fa mun sha ruwa, ai ka san sarfa ta shiga, sarfa uwar ruwa, ai ka san sarfa in ta zo ai ba magana, ai ruwa an dinga sha kenan sai ta fita. To Allah ya ce to manzo Allah ya ce to wanda ya faɗi wannan ya butulce man, ya ba da gaskiya da tarmami. Allah ya kyauta.
Amin.
To su mutane wato suna da wasu al'adun da sai dai Allah ya ci gaba da haƙuri kuma ya yafi. Manzo Allah ya ce da canfi da wahala ka raba mutane da canfi, da wahala, da kuma irin wannan din, duk wannan ba nau'i ba ne na canfi. A ce wata sarfa, wata jabha, wata harsa, wata wace ce, wata wace ce. Ha? Kaga wannan masu wannan itiƙadin ba za ka raba su da shi ba, sai dai Allah kuma ya yi haƙuri kuma ya yafi kuma al'umma Annabi Muhammadu ce, amma ba za su daina ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gobe haka in aka yi ruwa sai wani zai ɗan shi au kai ai haka ne, ai jama'a ake ci ko harsa ake ko wacce ake ciki. To ai kaga wannan shi ne abin da annabi bai so a yi. Yau in dai aka yi ruwa kai alhamdulillah, wallahi mun samu ruwa ne, alhamdulillah, wallahi to Allah amfana da mu kenan.
Kamar to idan kuma an yi ruwa katanga mutum ta rushe ko ruwa ya yi abin nan mata.
Sai a ce yayi gyara, sai a ce yayi gyara, ko ba shi kake nufi ba?
Eh? Sai ce ya yi gyara.
To ko ba in ba shi kake nufi faɗi naka. A tambaya ce za ka yi na ƙarasa maka, in ba ita ba ce faɗi taka.
Ai gani ne saboda gyaran za a kashe kuɗi.
A shi ne shi kake nufi kai ma?
Eh?
Wannan ɗin da na faɗa shi kake nufi?
A ba laifi ba ne.
Ayya, za ki ba fahimta ba. Hausawa suna cewa in aka yi ruwa aka ce ya ruwa, sai to ya yi gyara, amma ya kada mutum katanga, ba shi kake nufi ba?
Shi ne ke nufi.
Yawwa, ka zo gida. To shi dai akwai gyara akwai ɓanna. Yawwa, akwai gyara akwai ɓanna. Sai kai wallahi wannan ruwan da aka ya kai mana katanga, ko kuma katanga ta ta faɗi, shi kenan baka ce ruwa ba. Ni dai katanga ta ta faɗi wallahi ban ji daɗi ba. Ko sai kai shirin kaɗan. Eh, a yau za a ce kuma mutum ai masa abu mara daɗi a ce ba zai faɗa ba, ai ba zai yi ba. Eh, ko kuma a ce ɓanna ta zama gyara, ɓanna ta zama gyara, ai ɓanna ɓanna ce, gyara gyara ne. Kawai ni katanga ta ta faɗi ko kuma abu kaza na shuka ta wallahi duk ruwa ya tafi da ita. Sai a ce to Allah mai da alheri. Yawwa.
Daman Alhaji Hassan ne ya ce iskar da aka yi gaban sun.
A Zakir ka dai bar shi, a'a zaki na ansa tambayar ka. Alhaji Hassan, me kuke so za ka ce?
Kamar yadda aka yi bayani a yanzu, ruwan da aka yi na kwanan nan wanda ke cewa wani ya cika masa gida, wani ya cika soro da sauransu haka. Yana daga cikin dalilin da suke masa wannan
A'a, to ai shi yasa Allah ya ji kan sarki Alhaji.
Sarki Alhaji Abdullahi Bayero. Ai manya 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 sun tafi da kayan. Idan damana ta gabato, ku bincika, sai an tara malamai a ce a roƙi Allah ya ba mu ruwa mai albarka, Allah ya tsare mana iska, Allah ya tsare mana ruwan da zai mana ɓanna, Allah ya tsare mana kaza, Allah ya tsare mana kaza, Allah ya tsare. Kafin ba a yi ruwan za a roƙi Allah wannan, kuma sai daga an yi ruwan lami lafiya, kowa ya fito ya kasa. Idan aka soma amfanin gona yana haramar nuna, sai ya sake tara malamai, sai a sake addu'a, Allah ya sa an ba abin nan gaban mu, Allah ya tsare mu gaban tsutsa, Allah ya tsare mu gaban tsutsa, Allah ya tsare mu gaban tsutsa, Allah ya tsare mu gaban tsutsa. Tukun za a yi addu'a sai ka ga amfanin gona ya kai. Idan aka soma kawowa sai a tara malamai a ce a sake roƙon Allah ya sa rabon mu. To yanzu ana yin haka? Saboda haka sai abin da aka gani. Allah abin da yake cewa kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Annabi ga ya musu in ba dan addu'ar su ba duk abin da muka dama sai ne. Property din waye ba namu ba ne, kayan waye ba namu ba ne, mu muka yi kayan mu. Saboda haka abin da muke so shi za mu yi, amma addu'ar su ita za ta hana abin da muka yi niyya mu yi. In suka roƙe mu sai mu ce to shi kenan mun amince. Wallahi mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Ya ce suna nan Imam da sauran ta a wanne ne za a tashi? Babu ne. حدثنا عبد الله سمع يزيد قال أخبرنا حميد عن أنس قال أخر رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة ذات ليلة إلى شطر الليل، ثم خرج علينا فلما صلى أقبل علينا بوجهه فقال: إن الناس قد صلوا ورقدوا، وإنكم لن تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة. حدثنا عبد الله يتكلم ياتي يزيد ياتي أخبرنا حميد، حميد يا جاي منا يا كربو daga Anas, ya shi Humayd ya karbo daga Anas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya jinkirta sallar isha'i ila shakar laila har zuwa wani yanki mai tsawo na dare, an kai kamar sulisi na farko, kamar misalin an kai kamar ƙarfe 10 na dare ba a yi sallar isha'i ba. Sun makaranta ala na sallar sai manzo Allah ya fito wajen mu. Falamma salla, yayin da ya salla, aqbala alaina bi wajhi, sai ya juyo wajen mu. Fa qala, sai ce: inna nasu, mutane, qad sallu wa raqadu, tuni sun yi sallah sun kama bacci, wa innakum lan tazalu fi salatin, ku kuma gashi yanzu har yanzu kuna cikin yin sallah. Kai ku dan matsawa ba Allah, ku matsawa da cikin nan malam, dan matsawa da Allah malam, a matso da cikin nan, yawa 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 malam. Har yanzu kuna cikin wa'inda kun lan tazalu wa kushe ba fi salatin, kuna cikin sallah, man tazartum salata, muddin mutum ya zo yana jiran sallah to cikin sallah ne. Yawa, muddin mutum yana jiran sallah to sallah ne. Saboda haka hadisin da ake faɗa na ranar Juma'a cewa manzon Allah ya ce akwai wata sa'a idan mutum ta same shi yana roƙon Allah, to Allah zai karɓi addu'arsa. Sai suke cewa to ai ku ƴan Tijaniya ai ba a annabi cewa mutum yana jiran sallah, ai ba da ku ake ba. Suka ce a'a, ya ai mu dama tsarin ɗariƙar Tijaniya a ci gaba da ambatan Allah sai an yi sallar magariba.
Ba zaman jiran magariba ake ba? Da zikirin juma'a da sallar magariba waye gaba? Sallar magariba ce gaba. Eh? Sallar magariba ita ce gaba saboda ita ce farilla. Saboda kaga ashe wanda ya zo zikirin juma'a yana cikin sallar magariba har ai sallar magariba. Saboda ne, saboda wannan hadisin da manzon Allah ya ce, wa innakum lan tazalu fi salatin man tazartum salat. Ba za ku gushe kuna cikin yin sallah ba muddin sallah kuke jira. In ka je zikirin juma'a kana cikin sallar magariba har sai ka yi sallar magariba. Magana ta fito? Yawwa. Babu muktil Imam fi musallahu ba'da salami. Wannan babin zai bayani akan zaman liman a inda yayi sallah bayan yayi sallama. Wa qala haddathana Adam haddathana Shu'bah an Ayyuba an Nafi' قال كان ابن عمر يصلي في مكانه الذي صلى فيه الفريضة وفعله القاسم، ويذكر عن أبي هريرة رفعه. لا يتطوع الإمام في مكانه ولم يصح. وقال لنا آدم، آدم يشي حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدم عن أيوب يا تقول أيوب عن نافع يا تقول نافع قال يشي كان ابن عمر، ابن عمر يا تسنشي يصلي ينا صلى في مكانه inda yake, fi makani inda zai salla fi, yana sallah a inda yayi sallah, ma'ana in yayi sallah zaman sa yake yi har sai wata sallah ta zo ta same shi a nan, ko kuma inda yayi nafila a nan yake zama har sai farilla ta zo ya farilla. Wa fa'alahu Qasim, Qasim ya zanta ya irin wannan abu. Wani Qur'ana faɗa an Abi Hurairah daga Abi Hurairah rawahu shi hadisi ne marfu. La ya tatawwa Imamu, hadisin shine kada mutum yayi tatawwu'i fi makanihi inda yake zaune, ma'ana inda za ka yi sallah kada ka yi nafila a nan, inda ka yi nafila kada ka yi farilla a nan. To wannan maganar lam yasah, ba ta da inganci. In ka ga dama inda ka yi sallah kai zaman ka nan sai farilla ta zo, saboda ne ka samu waccan ladar. Su waɗanda suke cewa in ka yi sallah ka gusa kai nafila, shi ma yana da tasa hikima. Wannan ranar tashin kiyama za ta ba da shaida cewa ka yi sallah a nan. Wannan ƙasar ita ma ranar tashin kiyama ta ba da shaida. Saboda ka san aka je lahira an fita rayuwa ta manuwal, an shiga rayuwa ta automatic. Yanzu ka taɓa ganin ƙasar da ta yi maka magana? Ko ƙasar ɗakinka ko ta masallaci ko hanya ta yi maka magana, ka taɓa ji? To ranar tashin kiyama inda kake ɗora goshi shi zai gaya wa Allah, kana ji ya ce Allah a nan wani ya ɗora goshi ya yi sallah, wannan ma ta ce Allah ni ma nan ya ɗora goshi ya yi sallah. Shi yasa in aka yi sallar idi ka biyo ta nan, in za a koma bi ta nan, aka ce abin da ke hikima wannan hanyar za ta gaya wa Allah ranar tashin kiyama, za ta yi magana kowa ya ji, ta nan ne wani ya bi da zai kawo masallaci, wannan hanyar ce zai dawo ta nan ya bi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya.